Abubuwa biyar da ya kamata ka cike idan har kana son Facebook su fara biyan ka a kowane video da ka yi uploading a Facebook din. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A wannan video zan muku bayani game da abubuwa biyar da ya kamata ku cike idan har kuna son Facebook su fara biyan ku a kowane video da zaka daura, a kowane video da zaka yi uploading a Facebook profile ɗinka. Abu na farko shine dole ka zama kana ƙasan da aka yadda musu su yi monetization. Nigeria mu dai recently Facebook sun yadda 'yan Nigeria su yi applying monetization da wasu African countries, saboda haka bamu da matsala da wannan. Step na farko ka gama da shi. Step na biyu, abu na biyu da ya kamata ka sani idan har kana son a fara biyan ka kuɗi a Facebook a kowane video naka shine dole sai ka cika 5000 followers a profile page ɗinka. Dole sai ka cika 5000. Idan baka da 5000 followers, at least 5000 followers, to ba za ka taɓa samun kuɗi a Facebook ba. Facebook ba za su biya ka ba, ba za ma su baka daman ka yi applying na monetization ba. Abu na uku wanda ya kamata ka sani, wanda ya kamata ka cike kuma idan har kana son Facebook su fara biyan ka a kowane video naka, shine sai ka bi ka'idojin da Facebook suka yarda da shi. Wato akwai ka'idojin da Facebook suka ce duk wanda yake ɗaura video, idan har bai bi wannan ka'idojin ba, ba za su taɓa baka daman ka yi monetization ba. Kamar misali, idan ka ɗauka video wanda akwai jini, akwai abubuwan yaƙi-yaƙi, Facebook za su baka daman ka yi monetizing irin na wannan video din ba. Saboda haka dole akwai guidelines nasu, wato shine ake kira da CMP, Content Monetization Policy, CMP. Wasu guidelines ne wanda ake bi, idan ka bi su Facebook za su baka daman ka yi monetizing kowane video naka. A video na gaba in Allah ya yarda zan muku bayanin yadda policies din suke, zan lissafo muku su abubuwan da ba a so ka yi a kowane video naka. Abu na hudu wanda zai kamata ka cike idan har kana son Facebook su fara biyan ka, dole sai kana da 60 minute view, wato videos ɗinka da ake kallo dole sai an kalla har tsawon 60 minutes. In har ba haka ba, Facebook za su biya ka ba. Abin da nake nufi shine idan ka ɗaura videos, wani zai kalla na minti 1, wani zai kalla second 3, wani zai kalla na second 5. To waɗannan su ne Facebook za su dinga counting har ya kai 60 minutes. Abu na biyar da ya kamata ka sani kuma ya kamata ka cike shine dole ka ɗaura videos guda biyar, 5 uploads within 30 days. Idan ka ɗaura videos guda biyar a jere a within 30 days, kada ya wuce 30 days, Facebook za su yadda ka yi applying na monetization a kowane video naka. Saboda haka ina fatan kun ji daɗin wannan video din. Idan kun ji daɗin video din, ku yi sharing ga 'yan uwa, sannan ku yi liking wannan video. Duk mai tambaya zai iya tambaya a comment section, insha Allah zan ba shi amsa. Sannan mu haɗu a video na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.